Masu kallonmu da kuma bibiyarmu a shafinmu na voahausa.com, a barkanku da sake kasancewa da mu a cikin shirin zauren VOA wanda muka saba kawo muku daga lokaci zuwa lokaci domin tattauna batutuwa da suka shafi al'umma domin samo mafita akan waɗannan matsaloli. Kamar yadda muka saba al'adar wannan shiri, za muna farawa da gabatar da baƙi, tukuna za mu fara da manyan baƙi, mu kuma gabatar da wasu daga cikin baƙin da suke cikin wannan zaure domin sanin waɗanda suke tare da mu a cikin shirin a yau. Da farko yau muna tare da babban bako daga jihar Kaduna, babban sakatare a ma'aikatar ilimi, wato Dr. Yusuf Saleh, barka da shigowa wannan zaure. Sai kuma Barista Hassana Ayuba Mai Riga, lauya ce kuma ta kasance ɗaya daga cikin iyayen wasu da suka tsinci kansu a cikin halin da aka sace su. Wato na yi ɗan tuntuɓe. Maudu'inmu na yau ita ce illar da sace-sacen ɗalibai a makarantu ke haifarwa a ɓangaren ilimi a arewacin Najeriya. Kuma Barista Hassana ta kasance uwar ɗaya daga cikin ɗalibai da aka sace daga makarantu. Barka da kasancewa a cikin wannan zaure namu. Sannan muna tare da Dr. Yahuza Ahmad Getso, wanda kuma ya an saba jin sunansa, ya kasance mai sharhi akan al'amuran tsaro da sauran batutuwa a Najeriya. Barka da kasancewa cikin wannan zaure namu. Kusa da shi kuma akwai Sa'idu Samba Kaptan, shine shugaban wata ƙungiya da ake kira Children Education Support Initiative. Ƙungiyar tasa abinda suka mai da hankali a kai shine tsinto yara akan titi domin mai da su gidajensu da kuma tabbatar da cewa sun samu ilimi ingantacce. Barka da kasancewa da mu a cikin wannan zaure. To sauran bakin namu akwai Tijjani Baballe, akwai kuma Aisha Abdullahi, sannan muna tare da Mama Balaraba Abdullahi. Barka da kasancewa da mu. Muna kuma tare da Ya'u Yakubu Yobe, barka da kasancewa da mu. Yahaya Hassan Iyatawa, barka, ina fata na to barka da kasancewa da mu. Ɗan jarida ne mai aiki da tashar Liberty TV. Barka da kasancewa da mu. Masha Allah. Sannan akwai Najib Garba Sudawa, barka da kasancewa da mu. Bayan shi kuma akwai Buba Musa. To sunayen da nake da su kenan, bayan su akwai waɗanda suka shigo.
Saminu Dauda baki kira ba ko kin kira?
To akwai Saminu Dauda. Ina ji ban ci abinci ba kafin ku fara.
Wayanda suka shigo yanzu sai su ba da sunansu su ma.
To akwai
an karɓi na'urar magana sai a ambaci suna.
To yanzu ba tare da ɓata lokaci ba zan miƙa na'urar magana ga Hajiya Madina domin shirin ya kankama. Barkanku da kasancewa da mu.
To ina miki godiya ƙwarai Aisha Mu'azu da sauran abokan aiki da ke nan a yau. Muna tare da Murtala Faruk Sanyinna da Benjamin Gowon da Awalu Salihu da Shamsiya Hamza Ibrahim. Sai kuma ni da aka riga aka gabatar da ni, Madina Dauda, da zan jagoranci shirin. To a yau kun riga kun ji maudu'inmu, wato illar sace-sacen ɗalibai a makarantu musamman a shiyoyin arewan nan, da kuma illar da sace-sacen ɗaliban ke haifarwa ga ɓangaren ilimi a ƙasa. To yanzu muna tare da babban sakatare na ma'aikatar ilimi na jihar Kaduna. Idan ba a manta ba, jihar Kaduna tana ɗaya daga cikin jihohin da wannan bala'i ya addaba cikin 'yan kwanaki. Aka sace ɗalibai a makarantu bila adadin, da jihar Neja, da jihar Zamfara, da jihar Kebbi, da jihohi da yawa da aka saci ɗalibai a makarantunsu. Jiya jiyan nan nake karantawa cewa an saci wasu ɗaliban kuma 22 a ƙaramar hukumar Rafi ta jihar Neja. To kullum muke samun labarin sace-sacen ɗalibai a makarantu. Lallai kuwa in dai har aka bari wannan ɗabi'a ta ci gaba da yawan sace-sacen ɗalibai, ba shakka zai shafi ɓangaren ilimi a wannan ƙasa tamu.
To a taruwar mu nan yau za mu yi bayanai da suka shafi wannan maudu'i, sannan kuma mu ba da hanyoyin ko kuma mafita, shawarwari ga hukuma da mahukunta, hanyoyin da za a bi wajen shawo kan wannan matsala. Muna tare da ƙwararre wanda shi ne mai bibiyan abubuwan tsaro kuma ƙwararre ne a harkan tsaron da tsangayar tsaro da duk abin da tsaro ya ƙunsa, shine Dr. Yahuza Ahmed Getso. Muna tare da shi a yau. Yanzu zan miƙa wannan na'urar magana ga babban sakatare na ma'aikatar ilimi na jihar Kaduna. Ranka ya daɗe, jihar Kana ɗaya daga cikin jihohin da suka fuskanci wannan matsala na sace-sacen ɗalibai. Ko za ka yi mana bayanin abubuwan da suka gudana da yadda abin ya zo muku?
Zauri da jama'a masu kallon mu, assalamu alaikum. Na farko dai ina godiya da aka gayyato jihar Kaduna zuwa wannan zaure akan wannan maudu'i da ake magana akan tsaro wanda ya shafi a makarantunmu. Alal haƙiƙa mun tsinci kanmu a wani yanayi da kuma wani zamani wanda yake yanzu kowa hankalin shi a ɗarɗar yake saboda waɗannan abubuwa da suke faruwa a makarantunmu, tun daga kwalejin ilimi ta lafiya wanda take Makarfi. Daga nan ne muka fara samun waɗannan tashin hankali wanda yake aka ɗibi ɗalibai, an kawo, an kai barazanar ɗaukar ɗalibai a makarantar ɗalibai da ke Ikara, an kai barazanar ɗaukar ɗalibai a makaranta ta Turkish wanda take Kaduna, wanda yake har ya sa ma makarantar an rufe ta yanzu. An kwashe ɗalibai da dama a jihar Kaduna tun daga Afaka har zuwa Greenfield University har zuwa Poly da ke Zaria Nuhu Bamalli da Ahmadu Bello University. Wannan abu gaskiya yana tada mana hankali, kullum hankalinmu ba a kwance yake ba da zarar mun ji an ce an taɓa makarantunmu. Alal haƙiƙa mu da muke a tsakiyar gwamnati ko muke kula da waɗannan makarantu da kuma jajircewar shi mai girma gwamna na jihar Kaduna Malam Nasir El Rufa'i, yana ba mu tallafi da gudunmawa sosai. Shi ya sa ma har aka yi hukuma mai zaman kanta don lura da tsaro na jihar Kaduna, wanda yake in ka duba ba kowace jiha ba ce take da wannan. Wannan hukuma ta jihar tsaro wanda yake muna da kwamishina Samuel Aruwan, wanda yake kowane lokaci zan iya ce ma shi honorable commissioner na tsaro bai ba zama a ofis, kullum yana kan hanya. Duk inda ya ji an ce kule zai ce cas, yana tafiya da ma'aikatansa na tsaro. To wannan abu za mu ce Allah ne ya kawo shi yawa, da kuma rashin ilimi da yake addaba mutanenmu, watakila shi yasa su ma kansu suka tsinci kansu a cikin wannan al'amari. Amma dai muna fata insha Allahu wasu abubuwa da gwamnati take yi na yanzu ana samun sauƙi a wannan al'amura. Amma kuma kamar yadda mutane suka sani, bai girma gwamna ya riga ya faɗa, kuma zan kuma faɗa a wurin nan cewa jihar Kaduna, gwamnatin jihar Kaduna ba ta ɗauki kuɗi ba ta ba ma duk wani ɗan ta'adda ko kuma duk wani wanda ke harkan ɗauke ɗan adam, wato wannan harka na kidnapping. Wannan abu shi yasa gwamnati ta ɗauko matakai iri-iri wanda a yanzu za ku tarar da a wasu ɓangare na jihar Kaduna, saboda muna da local government wanda wannan abun ya fi shafa. Wannan local government ɗin sun haɗa da kaman Cikun da Birnin Gwari da Igabi da kuma wani ɓangare na Kaciya har da Kajuru. Wannan ya sa a wani lokaci har ma muka rufe makarantun da suke wasu daga cikin waɗannan local government ko kuma ƙananan hukumomi. Haka kuma ya sa kuma a wani lokaci muka rufe makarantun jihar Kaduna ma gabaki ɗaya saboda rashin tsaro da kuma matakai da aka ɗauka na tsaro. Wannan abu shi yasa har wani lokaci aka ɗauka ba a dawo, aka ɗauki makonni da yawa ba a dawo makaranta ba, har sai da muka samu cikakken bayani. Bayan haka a wannan lokaci kuma aka yi jarabawa na NECO da WAEC. Gwamnatin jihar Kaduna ta duba ta ga to ya za a yi wannan abun duk da ana cikin wannan abu da ya addabi al'umma.
A lokacin da aka samu aka yi wani abu da ake ce makarantun da suke ƙauye aka dawo da su cikin birni, aka samu aka yi NECO da WAEC aka gama lafiya. A lokacin mutane ko 'yan jarida za su iya sani akwai abin da ya faru a unguwar Sarki, amma wannan abin ba na sace mutane ba ne. Ina ga barayi ne sun ɗauka kuɗi ne a cikin abin jarabawa, shine suka zo ɗauka a unguwar Sarki. Gwamnati ta ɗauki matakai da dama, amma ina ji zan ɗan tsagaita a nan wurin, maybe in aka zo wannan ɓangare za a ci gaba. Jama'a, assalamu alaikum.
To muna godiya ƙwarai, babban sakatare daga ma'aikatar ilimi ta jihar Kaduna. Barista Hassana, kina ɗaya daga cikin iyaye waɗanda wannan iftila'i ya shafa. Ko za ki ɗan bayyana mana yadda abin ya zo a gare ki a lokacin da aka saci 'yarki a makaranta?
Jama'a, assalamu alaikum. Ina ma kowa gaisuwa, ina ba wa kowa girman da Allah ya bashi. Kamar yadda ta faɗi, sunana Barista Hassana Ayuba Mai Riga Tula. Ni lawyer ce wanda muke ƙarin yancin 'ya'ya da kuma mata a Nigeria, don ina aiki ne da Federal Ministry of Justice a nan Abuja. Na shiga Kaduna ne ran 4 ga watan 7 saboda za mun aiki ne a ido, washe gari ran 5 ga watan 7. Wayewan gari sai ga sako cewa an shiga cikin Bethel Baptist High School na Kaduna, an kwashi yara 121. Ina buɗe TV sai na gani, sai na sa riga kawai shiru, sai na je makarantar. Isan makarantar na ga iyaye sun taru, na ce ashe ko gaskiya ne. To ina cikin iyayen da na sa aka tare hanya. Sojoji na tsaye a gurin suka ce don menene zan sa a tare hanya? Na ce ina kuke aka sace 'ya'yanmu? In kuna aikin tsaro ai bai kamata a ce an shiga an kwashe 'ya'yanmu ba. Ku rufe mani hanya. Ni ban ci a yi faɗa ba, amma a rufe hanya kowa ya riƙe ganye. Don akwai abin da muke kiran shi peaceful protest. Baka zagi wani ba, baka mari wani ba, kana son gwamnati ta sani cewa ga abin da ya faru kuma muna son gwamnati ta yi magana. Amma gwamnati ba ta yi magana ba, ba ta fito gidan jarida ko gidan talabijin ta yi magana akan 'ya'yanmu da aka kwashe ba. 'Ya'yanmu sun yi sati 3 ba wanda ya magana. Aka ce mu kawo kayan abinci, aka ba mu lissafin kayan abincin da za mu kawo. Haka muka bayar. To gwamnatin Kaduna ta ce kar a ba da kuɗi. Kina uwan da kika san zafin aihuwa, kika san daɗin yaro, an ɗauki yaronki wata 2, baka yi magana da yaronka ba, baka san ko yana nan da rai ba, baka ji muryan shi ba, ai ko ma menene za ka yi domin a sake maka yaronka? To a gurin nan gwamnati ba ta yi daidai ba, domin 'yata ta yi kwana ɗaɗɗaya 49 a hannun kidnappers. Ran da aka sako ta, idan kai mai saurin kuka ne, in ka ganta hawayenka sai ya zuba. Jiki gaba ɗaya babu jini saboda ba abinci. Abincin da muka bayar ba ba su ba. Yaran nan suna cikin rana, suna cikin ruwa, a ƙasa suke kwance. Ya ta mace riga ɗaya a jiki kwana 49 babu wanka, ba abinci, ga rana ga ruwan sama. In hadiri ya haɗu sai hankalin kowa ya birkice. Muna cikin addu'ar ranan ruwan sama ya sauko, aka ce ku tashi a ruwa. Na ce za ku ce a tashi a ruwa? Mun san halin da 'ya'yanmu suke ciki. Ruwan ya buga mu domin Allah ya san cewa muna nan muna roƙon shi ya cire mana 'ya'yanmu. Tun daga daren fari har ran da aka cire yarinyar nan ba ran da muka sallaka shi da addu'a. Abu guda ɗayan da ya ma iyaye zafi shine gwamnatin Kaduna bata fito ta yi magana da iyaye ba. Bata fito ta gaya mana cewa ga ƙoƙarin da take yi ba. An bar mu ne mu iyaye mun yi ta fatuka har 'ya'yan nan suka fito. Bai mana daɗi ba. Da 'ya'yan nan suka fito ya kamata a ce gwamnatin Kaduna ta ɗauki nauyin jinyan yaran nan asibiti. 'Yata ta yi kwana 11 a asibiti. An sa mata jini leda 2 a jiki. Na san nawa na biya. Kafafu duka kukumbure duka ciwo. Yara sun yi tafiyan kusan awa 24 a cikin daji ba takalmi a kafa. Bai yi ba. Akwai 'ya'ya mata a cikinsu. Aka sake kira aka ce mu kawo sanitaries, mu kawo sabulai, ba a ba su ba. Yarinyar nan ran da ta dawo an mata wanka da ruwa kusan bokati 3, sai ka gan dattin da ke fita a jikinta, ya ta mace.
Bai yi ba. Ya kamata gwamnatin Kaduna, an sake yaran nan in batches ne, a nemo abu da ake kiransu psychologist.